Assalamu alaikum masu sauraro, ga kaɗan daga cikin littafin Sarkin Sadaukai. Saurayi ne kyakkyawa na gaban kwatance mai kimanin shekaru 20 da ɗoriya, sanye da tufafi na fatu, riga da wando, tun daga sama har ƙasa. Gashin kansa ya zubo zuwa bisa kafaɗun shi, har yana ɗauke da wani yaro mai shekaru 10 a kafaɗar shi. Yana faman tsala gudu babu sassauci a cikin wani ƙasaitaccen daji ma'abocin dogayen bishiyoyi, duwatsu, ƙoramu da kwazazzabai. Saboda ƙarfin gudun da yake yi, har tsallake ƙananun duwatsu yake yi. Ko da ya shafe sa'a ɗaya yana gudun, sai ƙarfin gudun nashi ya ragu ainun, gajiya ta fara kama shi. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai ya ga waɗansu irin masifaffun kibbau na sauka a dajin tamkar ruwansu ake daga sama. Ko daga nan haka sai ya shiga amfani da hikimar shi na zillewa kibbau ɗin cikin matuƙar zafin nama na ban al'ajabi. Tamkar ɗaukewar ruwan sama aka daina harbo kibiyoyin. Ko daga nan haka sai saurayin ya nufi wata sarƙaƙiya mai cike da duhuwa a dajin, ya sauke yaron daga kafaɗar shi, ya sanya shi cikin duhuwar ta yadda babu wanda zai iya ganin shi. Sannan ya juya ya yi kamar taku 4 daga inda yake. Sannan ya ja ya tsaya yana mai jiran ya ga abin da zai faru. Yana waige-waige da dube-dube. Kwatsam sai ga waɗansu irin girɗa-girɗan dakaru masu ƙirar samudawa masu tarin yawa suna fitowa daga duhuwar dajin. Dakarun suna da girma tamkar toron giwa. Suna shirye cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Fuskokinsu a sanye suke cikin hulunan ƙarfe. Idanuwansu kaɗai ake iya gani a hannayensu. Suna riƙe da miyagun makamai dangin su gatari, takwabi, sungumi da majaujawa. Kafin saurayin ya yi wani yunƙuri, dakarun sun rugo zuwa gare shi suna ihu da kururuwa mai firgitarwa. Ana haɗuwa aka kace mai da azababben yaƙi mai matuƙar kwarjini. Ana cikin wannan yaƙin ne wani badakaran ya shammaci saurayin, ya gabza masa naushi a fuska, ya bazar da shi a ƙasa. Kawai sai shugaban dakarun ya umarci wasu dakaru suka duba cikin duhuwar dajin, sai ga su sun fito da yaron da saurayin ya ɓoye. Kawai sai shugaban ya cilla wa badakaran da ke riƙe da yaron wata wuƙa, ya riƙe shi kuma ya ɗora kaifin wuƙar a kan wuyan yaron domin ya yi mashi yankan rago. Wani barde da ke kusa da shi ya ajiye wani farin kasko domin jinin yaron ya zuba a cikin shi. Kafin badakaran ya yanka wuyan yaron da kaifin takwabin shi, kwatsam ba zato ba tsammani sai wani mahayi ya yi fitar burgu daga cikin duhuwar dajin bisa wani ingarman doki farisol. Kafin badakaran ya yi wani yunƙuri, mayin ya zara wata sharɓeɓɓiyar takwabi a gadon bayan shi, ya sare mishi wuya. Kan shi ya yi fitar burgu, gangar jikinsa ta faɗi ƙasa rikica. Sa'ad da sarkin yaƙi Lahamar ya yi arba da gawar badakaran, sai daka wa sauran dakarun tsawa yana mai yi musu nuni da su farma mahayin. A lokaci guda dakarun suka yi ɗauki kan shi. Ana haɗuwa da juna aka kace da azababben yaƙi mai matuƙar muni na ban tsoro da ban al'ajabi. Nan take ƙarar karafniyar ƙarafa ta cika dodon kunne, ihu da kururuwar mazaje ta cika dajin gaba ɗaya. Duk wajen da mahayin ya sanya gaba, sai dai kaga mazaje na zubewa ƙasa matattu tamkar ana sassabe a gonar auduga. Dakarun suna kai mashi miyagun harare cikin matuƙar zafin nama. Sa'ad da wani yaron ya ji wajen ya kace mai da artabu, sai kawai ya durƙusa ƙasa ya kama rarrafe ya ɓoye a bayan wani dutse. Kafin shuɗewar daƙiƙa 70, mayan ya hallaka fiye da kaso 6 bisa 10 na dakarun. Al'amarin da ya matuƙar firgita sauran dakarun kenan, suka fara ƙoƙarin cika wandunansu da iska. Shi kuwa sarkin yaƙi ko da ya ga irin muguwar ɓarnar da mayan ya yi musu, sai fusata ainun. Duk wannan fafatawar da ake, saurayin da ke ƙoƙarin ceto rayuwar yaron nan yana kwance magashiyan yana kallon abin da ke wakana tsakanin mayan da sarkin yaƙi, zuciyarsa cike da matuƙar mamaki, yana mai cewa a cikin ranshi, ya aka yi wannan mahayi ya san cewa ina cikin buƙatar taimako? Amsar da ya kasa baiwa kanshi kenan. Lokacin da sarkin yaƙi ya ga cewa mahayin ya kusa ƙarar da dakarun shi, sai kawai ya dako wawan tsalle daga inda yake tsaye, tamkar an harbo shi daga cikin baka. Yana saman ya zara waɗansu zaratan takubba a gadon bayan shi, ya dira a kusa da inda mahayin yake. A lokacin da sauran dakarun suka ja da baya, aka fara kallon kallo a tsakaninsu. Tirƙashi ko kuma in ce tashin hankali.
Kai masu sauraro, wannan fa kaɗan kenan daga cikin wannan littafi mai suna Sarkin Sadaukai. Kada ku bari a bar ku a baya wajen jin wannan ƙasaitaccen labari, domin kuwa labari ne wanda ya ƙunshi nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da wa'azantarwa, ga kuma uwa uba cakwakiya, yaƙi, gumurzu, jarumta, kamar dai yadda kuka ji a tsarin labarin. Abin tambaya a nan shine, daga ina wannan saurayin da yaron suka fito? Kuma menene dalilin da ya sanya waɗannan dakaru ke farautar rayukansu? Kai, ba ma wannan ba. Menene dalilin da ya sa ake so a kashe su? Wannan fa sai kun biyo mu a cikin wannan littafi wanda Mansur Usman Sufi ya rubuta. Sai ne kuma Jarumi El Najib da zan jagoranci karanto muku shi insha Allahu. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin wannan shahararren littafin wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba, wato ranar sallah a matsayin barka da sallah. Kada ku bari barka da sallan ku ya wuce ku. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa a sabuwar channel ɗinmu ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shahararren littafi a kan YouTube. Mun gode.